Na daga cikin abin da zai tabbatar maka da cewa azumin da ka yi a cikin watan Ramadana karɓaɓɓe ne, Allah ya karɓi azumin da ka yi. Kafin azumi ya zaka, ƙila kana aikata zina ko sata ko caca ko gulma ko munafunci da dai sauransu, munanan ayyuka duk kana yin su, amma da azumi ya zo sai ka tattara su ka aje su gefe ka daina yin su. Yanzu azumi ya wuce, idan dai har ka ɗauko su ka ci gaba da yin su sabida azumi ya wuce, to hakan shi ke nuna cewa azumin da ka yi a cikin watan Ramadana gaba ɗaya ba karɓaɓɓe ba ne. Amma idan ka bar su gaba ɗaya, har yanzu da muke ba cikin azumi ba ka daina su gaba ɗaya, to wannan shi ke nuna alamar cewa azuminka ya karɓu. Amma idan dai ka ga ka ci gaba da yin su bayan azumi, to wannan shi ke nuna azumin da ka yi bai karɓu ba. Amma idan dai ka bar su ka daina yin su kwata-kwata, to wannan shi ke nuna azuminka ya karɓu. Allah ka sa ibadar da muka yi a cikin watan Ramadana karɓaɓɓiya ce, da ma wadda za mu yi nan gaba. Allah ka sa mu dace.